Assalamu alaikum. A'a, ba za ka haƙura sai da safe ba? To shi kenan, ka jira ina zuwa. Ina zuwa.
Alhaji, da wani ji kana waya da tsohon daren nan kana ce mai kana zuwa.
Malama Nasiba kenan. Ke kan ki kwanta mana ki baccin ki kawai, ga ki ga abokin zama nan tare da ke kuma. Yanzu nan zan dawo, ƙasa zan je.
Ni dai Alhaji mu je na raka ka, ka san an ce tafiya bibbi ta fi daɗi sosai da sosai. Shi yasa fa Alhaji na hana ka kwanciya a ɗakin ka kai kaɗai fa, na jawo ka nawa fa.
Dama hikimar kenan. Ni na san ba wani abu ba ne, tsoro ne kawai.
Eh, na yarda tsoron nake ji, amma tunda ina tare da kai ai kaga ba zan ji tsoro ba. Shi yasa sa'anta suke cewa wallahi ka dace da zuri'an mu.
To shi kenan. To taso mu.
Ina so a cikin rayuwa ta ce na rasa. Na san kai ma a cikin zuciya. Dubi yaron nan Alhaji. Shi ne na ce ya kashe tibin nan ya je ya kwanta, amma shi ne kan har rage wani.
Sai a ɗauke shi. Hello? Oh, I'm very sorry. Just give me some seconds. Inshallah, I will be there. Okay. To, kashi sama, ina zuwa.
Tashi mu je ki fitsari. Bismillah.
Me kake cikin daren nan? Ina su anti?
Wani ne ya kashe mama na.
An kashe su? Inna lillahi wa inna ilaihi.
To ina yarinyar nan ta shiga?
Za ki lafiya? Ya ce ki ce mutum don zo.
Ina kwa lafiya?
Me faru?
Umaima ce ban ganta ba. Duk gidan nan ba inda ban duba ba. Ni yunkuri na leka waje babu ita babu motarka.
Ba a ke ta kika ba komai ba. A motar ta wata fita?
Ƙwarai kuwa.
Ta fita. Kinga yawan hayani kuka da wanda ba shi yake bi ba. Ba shi ake ba. Network ne.
In dai wayan wannan yarinyar ne. Daga ita har mijinta hatta mai gadin su wayan su baya shiga. Saboda tun safe nake ta try ɗin nan ba su ba wanda na samu.
Abu abu a sannu. In an ba a sannu za a iya gane komai. Alo? A ina ne? Daidai ina? Ok, na gane, na gane. To ga muna zuwa hutu. Za mu zo yanzu nan. Za mu zo.
Me ya faru da ita?
Kar ki shiga hurumin da ba naki ba. Wannan na shiga kuma sha'anin aiki nake. Ba sha'anin gida ba ne. Zauna. Ki zauna. Ita addu'a.
Ni ban gane irin wannan abu ba, ya za a ce in zauna? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Shikenan.
Me ka sani game da lokacin da wannan abin ya faru?
Na ji kururuwar matan shi sau ɗaya, sannan sai na kasa kunne haka ko na sake jin kururuwar ta, ban sake ji ba. Sai da gari ya waye da asubar fari sai na fito zan tafi masallaci. Ina wucewa ta ƙofar gidan shi haka sai na ƙofar gidan Abu.
Oh, wannan ƙofar gidan Abu da ka gan shi?
Ina hanga haka sai na gan hango ma Musa.
Wannan gaskiya ne.
To.
Da na zo na gagawar Alhaji, babu abin da ya faɗo mun a kaina shine babban amininsa Alhaji Ado Balala. Na kirawo Ado Balala, sai na ƙara ɗauko waya na kirawo ƙaninsa da ke makaranta, wato Mukarram. Wato ranka ya daɗe, babban abin takaici ma shine bayan shi gawarsa akwai ta matarsa da kuma ta jariri.
Ɗauki hotonsa. Inspector, sa ɗauki hoton.
Okay, sir.
Ja ƙafa kaɗan, ja ƙafa kaɗan. Hoton su gaba ɗaya na huɗu. Kuma da baya ka ɗauki hoton da waɗanda ba suke tare da shi. Ha, ha, kai. Ko.
Inna lillahi. Ya haƙuri mukarram. Addu'a za ka musu. Ya haƙuri mukarram. Inna lillahi. Addu'a za ka musu. Addu'a za ka musu. Hakika ba da ciwo amma ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri mukarram. Ya haƙuri. Ya haƙuri mukarram. Dukkan mai ya haƙuri. Addu'a za ka
Ba da izinin maza a ɗauke shi, maza maza a ɗauke shi. Bai mutu ba. Bai mutu ba, a samu mutum biyu ko za ku ɗauke shi.
Ne da uba shi kadai ne rufin asiri. Dan Allah dan annabi. Babu abu shi kadai. Ba na so na rasa shi dan Allah kai sai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka daga kafa dan Allah, dan Allah kai sauri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka daga kafa. Dan Allah ka daga kafa kai sauri. Kai sauri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaɗai ne da ni na shiga uku.
Ka ceci ranmu malam, wallahi wani ne yake ta bin mu zai kashe mu. Duk wanda na tsere ya taimake mu ya bani aron waya na kira sai ya ce mun bashi da waya. Wani ma ca yake ba kati a wayar malam, ka taimake ni.
Allah sarki, da gani kun wahala wallahi. Amma yanzu gaskiya kuɗin wayar tawa ba su da yawa, amma zan taimaka muku.
Ba komai, zai isa malam. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Hello.
Hello? Yauwa yaya.
Umaima!
Dan girman Allah yaya ka zo ka cece mu. Wallahi yaya wani ne yake bin mu zai kashe mu, su ma sa anti dai ya kashe su. Ka gani nan tare da Walid. Yaya ka taimake mu.
A ina kuke? Kin san da kuke? Umaima, wannan lambar waye kuma? Waye baki wannan wayar? Da Allah bashi, mai magana shi da Allah. Bashi, bashi.
To yaya? Aha.
Bawan Allah. Don Allah yadda kake taimaka nan, don Allah ka ci gaba da taimaka mun. Don Allah kuna wani ina ne yanzu? Don Allah ku jira ni a gurin. Za ka iya, don Allah ka tsaya ku jira ni a gurin don Allah. Okay. To shikenan. Ga nan zuwa.
Malam, dan girman Allah ka taimake mu, ni ba zan iya jiran yayan nan ya zo ba. Dan Allah ka taimake mu ka kai ni gida malam.
Eh to gaskiya da na tashi, amma yanzu gidana yana nan ba zan je dan watsa ruwa, in ma taimaka muku ne zan taimaka muku, in zan taimaka muku a natse.
Wallahi na yarda, na yarda malam, in dai zaka kai mu na yarda, na gode. Allah ya saka da.
Ya faru? Kai daɗe kafin mu ƙarasa asibiti. Allah ya masa rasuwa. Yanzu abin da za a yi, sauri nake zan je ɗauko Umaima. Umaima zan je ɗauko yanzu nan.
Tana ina?
A daji take. Daidai wurin Olminium ɗin nan, kamfanin na Olminium.
A wani guri. Alhaji ba za ta ɗauko ta Alhaji ba saboda ɗauko ta.
Bari ni in je in ɗauko ta, bari in je in ɗauko ta.
Saboda bai kamata ba ta Alhaji ba.
Balala, da kai da shi duk ku bari, ni zan je ɗauko ta da hannuna. Ba ruwanku. Kai, yi ƙoƙari ɗauki wannan. Ka gane? Kuma duk statement ɗin nan nasu ku haɗa shi wuri ɗaya. Ka riƙe wurin ka kai tamfarin ɗinsu. Ka gane? Ka daina kuka, ya haƙuri, ya haƙuri, abin da za a yi an gama.
Sirrin ɗaka za ya fito fili, abin duhu sai ya fito haske. Mai gaskiya sai aiwa take, sai aiwa take.
Mami, ban tashe ki daga bacci ba, saboda na san kafin ki bacci kin sha wahala tun da kanki yana ciwo. Shi kuma Daddy a lokacin yana night duty. Amma duk da haka na yi tunanin kiran da take mini don na zo na aishi wani abu ne wanda ta saba bani na kyauta tun da daman ta saba mana.
Ina night duty, wai ba za ki kira ni ba? Duk wani abu da zai
Ashe abin ba haka yake ba. Kafin na ƙarasa gidan na tarar da Walid yana gudu. Ina yi ƙoƙarin tambayar shi kawai sai nuna mini motar mutumin da ya kashe anti ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan, shikenan. Ya isa ka, ya isa. Ba komai. Abin da ake ta yi kenan.
Na gode Allah ma da Allah ya cece ku.
Wallahi Momi, da ƙyar muka sha.
Babu komai.
Gode Allah.
Kamata ya ɗauki ƙwaƙwaran mataki akan wani al'amari, saboda wannan al'amarin ba abin yawa ba ne, musamman ma mutanen da suke na kusa da shi, wala na gida ko abokan kasuwancinsa.
Gaskiya ne.
Duk wannan magana da ka faɗa sai da ce daga na gode. Amma wannan abubuwan a ɗauke kyakkyawan mataki a san abubuwan da za a yi, aka yi wani waje balle na gida. Yarinya ta ce fa yake ma magana da abin da ya faru. Ba komai, Allah zai taimake mu. Duk inda muka sa hannu muka sa kafa mu nemo abu, insha Allah sai mun same shi.
Allah ya kyauta. Yanzu dai da yake ni zan wuce, dama na gama a Gombe nake aiki. Yanzu Allah da to ni yanzu zan wuce.
Na ji wannan, amma ka tsaya ka ɗan samu abin sha haka sauransu.
A godiya nake labai, godiya nake. Ai wannan an yi ne saboda Allah. Godiya nake labai, godiya nake labai.
Madalla.
Allah kiyaye gaba, Allah kiyaye gaba, Allah kiyaye gaba.
Duk da jarabta kwana a tashi ƙaramin ƙarya za ya ƙure. Wanda ya aikata laifin kisan kai Allah ba zai yafiye masa ba.
Karar da Allah zan ma tambaya. A cikin wannan abubuwan da yake ta faruwa, ko kuma da in ce kai ya faru na Alhaji, da Allah baka da wani tunani ko wani masaniya na cewa ko akwai hannun wani daga ciki makusantan Alhaji ko da nisa da shi?
Zargi gaskiya akwai wanda nake zargi.
Ikon Allah. Daga komawarka makaranta ko sati ɗaya ba kai ba har ka dawo, tsabar ba ka son karatu. Kai dai ka fi so ka zauna ka zuba TV ido ko kuma ka kwanta ka yi bacci, sai ka ce mace. Matan ma irin wa'annan kasassun.
Allah ya taimaki babbar yaya. Kin san me? Wallahi talla ban taɓa ganin yaya wadda ba ta son ƙanin ta ya raɓe ta kamar ki. Haba. Ki ko irin murnan nan ma ki ɗan ji a zuciyarki irin na dawo irin kina so na a kusa da ke baki. Kullum sai ki dinga wani kina ku neman ki kore ni in fita. Amma ina ɗan shirya haka zan ɗan tafi wannan kawai sai ki ɗan eh.
Kai Allah ya kyauta. Ai na gane ga baki ɗaya duk halin ku ɗaya. Har gwara ita ma ai tana ƙoƙarin kawo fofo yanzu a karatunta.
Yaya kin san wani abu? Da Allah ya 20,000 nake so ki ɗan bani ita, kin san yaya. Allah ya bani 20,000 ɗin kuma an sace ta. Allah yanzu na san ina fara magana zai fara surutai. Kin san halin shi ba.
Ai gaskiya ne. Ka saba ka zo ka tsatsara shi ka haɗa masa ƙarya. Shi yasa duk sanda ka yi yunƙurin ya baka wani abu zai hana ka.
Haba. Ai ba gane ne ba, wannan munafikin abokin nasa ne, kin san halinsa, ya mallake shi kawai ya shanye shi sai abin da yake so kawai za a. Haba. Ni wannan abin yana mugun ban haushi, na rantsi da Allah. Haba.
To kai ina ruwanka, sun fi kusa, aminan juna ne fa. Wa alaikas salam. Alaikas salam. Sanda za.
Uwar gida sarautar mata. Ya sarautar gidan?
Sarauta tana nan muna yi. Yawa.
Ah.
Ya na ganka a gida kuma makarantar fa?
Ya ba mu da lectures ne, kuma kuɗin da ka bani gaskiya wallahi ya ɗauke su.
Sun faɗi?
Alhaji, na ji ka ce ba ku da lectures. Ibrahim ya ce mun ajin kuɗi da shi, kuma gobe ma kuna da text.
Kaga malam, kai me ya shalle ka? Ina ruwanka? Ina ruwanka? Kana neman ka ringa haɗa ni da ɗan uwana.
Kai kana hauka ne?
A baya wannan kawai yana tare da kai dan ya ga kana da kuɗi ne.
Wannan sa'an ka ne? An gaya maka wannan sa'an ka ne da zaka tsaya kana gaya mishi magana yadda ka so? Get out of here! Ne rashin hankali ne wannan.
Haƙuri za ka yi, na sha gaya maka. Mun daɗe muna wannan maganar da kai Alhaji. Yaron nan
Wai a ce yaron nan ba zai taɓa yin hankali ba saboda Allah.
Kai haƙuri, ƙuruciya ce take tare da shi har yanzu. Dan Allah kai haƙuri.
It's okay.
Ya haƙuri.
Zauna, bismillah. Tashi mu je kawai. Mu je. Bari mu raka shi.
Okay.
To Hajiya,
To a gaida gida, yawa.
A kullum ina ƙoƙarin faɗa masa ya san darajar mutane. Musamman ma wanda ya girme ka. A ce ka fito ka ci mishi zarafi, mu ba mu san haka ba. Iyayenmu ba su yi mana tarbiyya da haka ba. To don Allah abin da nake so da kai, ka yi haƙuri abin da ya yi maka.
Babu komai Alhaji. Ka san shi rayuwa dole sai ana ma yaro uzuri.
Na'am.
Kuma fahimta fuska ce, amma a hankali zai sani. Babu komai wallahi Alhaji.
To dangane da alkawarin da na yi maka na kuɗi, yanzu za mu je mota in baka.
Na'am. To alhamdulillah.
Sai dai za ka yi haƙuri, babu yawa, miliyan 3 ne, kuma na san Allah da dai za su rufe wani waje.
Babu komai wallahi. Alhamdulillah Alhaji, ina godiya.
Eh, yawwa.
Wallahi bani da abin da zan ce sai dai in yi godiya.
Eh, to ba matsala, to shi kenan.
Allah ya saka da alheri kuma Allah ya bani ikon biya dan arzikin annabi.
Amin, amin, amin ya Allah.
Na gode Alhaji.
Amin, mu je, mu je mu.
To masha Allah.
Wato yadda bawan Allah na ya san sirrinsa zai iya aikata masa komai. Dan Hausawa sun yi gaskiya cewa makashinka yana jikinka. Ba ma kamar wannan bawan Allah yadda ya san mu'amalarsa, yadda ya mu'amalance shi na kuɗi, yanayin transaction da ya shiga tsakaninsu da shi. To anything can happen.